Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh friend, da fatan kowa na lafiya. To ina yi wa kowa fatan alkhairi, alkhairi Allah ya isar muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Yauwa, kamar yadda na muku alƙawari, zan kawo muku bidiyo akan yadda mutum zai dawo da number da aka yi banning nata a WhatsApp. To insha Allah in kuka biyo ni a cikin bidiyon nan, zan nuna muku yadda mutum zai iya dawo da number sa da aka yi banning nashi a WhatsApp. Kai tsaye, in ba ku taɓa mana subscribe ba, ku mana subscribe, sub all, sannan ku danna ƙararrawa domin a dinga sanar da ku dukkan shirye-shiryenmu in mun ɗora a wannan channel namu. Sai ku biyo mu a cikin bidiyon. Hello friend, yauwa, barkanmu da cin continue a bidiyon mu yanda mutum zai dawo da number sa idan an yi banning nashi a WhatsApp. Yauwa, kafin nan na muku bidiyo akan yadda mutum zai dawo da number sa idan an yi banning nashi, ya kamata ya san dalilan da yake sawa ake yin banning na number na mutum in ya yi wannan a WhatsApp kenan. Mutum misali ko wani hotunansa na birthday ko menene, ya yi marking ɗin duka nambobin wayansa ko menene, ya tuttura wa mutane duka saƙo da yana ɗaya daga cikin abin da yake sawa ake yin banning ɗin mutum, ko kuma mutum ya yi marking wasu hotuna ko wani rubutu ko menene, forwarding ɗin abu kenan, ya tura a duka group nashi na WhatsApp, yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sawa ake yin banning ɗin number mutum a WhatsApp. Wa bayan forwarding ɗin nan kuma, sannan sai wannan mutum in yana amfani da WhatsApp wanda ba na Play Store ba, yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ake banning ɗin number mutum, kamar GB WhatsApp da dai sauran wasu kalan WhatsApp dai da ake samu wanda ba a cikin Play Store ba, yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ake yin banning ɗin number mutum. Yauwa, sannan kowa ya sani daman GB WhatsApp an jima da cire shi daga cikin Play Store. Alama kenan kaga kamfanin WhatsApp sun riga da sun yi reporting nashi, an riga da an cire shi daga cikin Play Store. Kaga dole in kana yawan amfani da shi, dole su yi banning ɗin number ka, su WhatsApp kenan, su kamfanin WhatsApp kenan za su yi banning naka. Amma idan ka kiyaye, ko da kana amfani da shi in ba sosai ba ne, to ba za su yi banning ɗin number ka ba. Amma dai ya zamana kana amfani da normal WhatsApp ɗin, gaskiya zai sa ba za a yi banning naka ba. Kai tsaye kawai za ka shiga cikin Play Store ne, za ka yi searching ɗin WhatsApp, normal WhatsApp. Gashi nan mu already mun riga da mun yi searching nashi, har mu open nashi ku gani. To mun shiga, za mu shigar da number da aka yi banning nata. Ok, gashi nan muna sawa, muna sawa, muna sawa, sai mu danna next. To gashi nan za su nuno mana haka. Sai mutum ya screenshot ɗin wajen. In mutum bayan ya yi screenshot, sai ya danna kan nan spot ɗin nan. To har mu danna. Ok, mun danna, ok, har ya ɗan wuce. Yauwa, to bayan ya danna a nan wajen, to sai mu rubuta masu problem ɗin da WhatsApp ɗinmu yake da shi. Amma ka tabbatar ka ɗauko wannan WhatsApp ɗin daga cikin Play Store, sai ka rubuta musu dai abin da dai problem ɗin WhatsApp ɗinka. To ok, gashi nan mu muna rubutawa, muna rubutawa, muna rubuta abin da za mu tura musu. Kai ma za ka iya kwafan wannan ko kuma ka rubuta naka daban in kana so dai. Amma dai ka rubuta dai abin da dai za su gane. To bayan ka gama rubutawa, sai ka zo ka kai wannan. To gashi nan dai rubutun namu. Ok, ya ƙare rubutun namu. Sai ka zo ka ɗan danna alamun kan plus plus ɗin nan. Eh, za ka shiga ka ɗauko wannan screenshot ɗin da ka yi, sai ka danna kansa. Ok, to bayan ka danna kansa zai nuno ma haka, sai ka danna kan OK. Ok, ba matsala, kawai ka danna shi ko da ba ka gan shi a nan ba. To sai ka danna kan next ɗin nan. Ok, sai ka zo ka nan ƙasa nan, sai ka danna shi. Yauwa, to kana danna shi zai ɗan yi searching, sai ka zaɓa ta email ɗin da za ka tura musu. Bayan ka shiga cikin email, za ka ga in ka ɗan yi ƙasa kaɗan, za ka ga duk information ɗinka na wayar da kuma ga abin da ka rubuta musu. Yauwa, to gashi nan duk za ka gani, ka yo ƙasa kaɗan ka tabbatar da wannan number ita ce number ɗin da take da aka yi blocking nata. Ga ta nan, har mu ɗan yi arrow a kanta. Ok, har mu ɗan yi arrow, har mu ɗan yi arrow. Gashi nan dai duk information ne wannan na wayan dai da kuke gani.
To kai ma haka naka in kai za ta kwafi information naka. Amma in ya zama na wannan application ba daga Play Store ka ɗauko ba, zai zama na babu wannan information. Yauwa, ka shiga kuma ka tabbatar wajen contact block ɗin nan shine wannan number ita ce a wajen. Ok, to in ka tabbatar da wannan number ita ce a wajen, to za ka ga nan kuma screenshot ɗin da ka yi shi ma gashi nan yana nan, sai ka zo ka danna kan alamar send ɗin nan. Ba sai na nuna wannan inda na ɗan ja kibiyar nan. To kana danna alamar send ɗin nan, za ka tura musu wannan problem ɗin. Kana tura musu immediately, baya wuce 24 hours za ka ga sun ma text a email ɗinka akan sun dawo ma da wannan WhatsApp ɗin. Amma gaskiya yawanci baya wuce 24 hours. Baya wuce 24 hours za su dawo ma da wannan WhatsApp ɗin naka. Mun gode, mun gode, mun gode da kasancewa da kuka yi da wannan channel namu mai suna Na Kowa Tech. Ba ku taɓa mana subscribe ba, kuma na subscribe. Mun gode.